Mai shayi. Faɗakarwa muke Rumfar Mai Shayi. Faɗakarwa muke a Rumfar Mai Shayi. Rumfar Mai Shayi. Rumfar Mai Shayi. Rumfar Mai Shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar Mai Shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Bismillahi ya Rabbana sarki Allah. Ga faɗakarwa ga 'yan uwa zanyo jim.
Yau wa'yan ga itace in ban da wahala ba abin da nika, wallahi ban yi sa'a ba.
Menene ma ne?
Kai. Hayaki duk ya biya da mini.
Malam Abu.
Na'am.
Da Allah dan ƙara sai ta mun shayin nan yayi zafi da yawa. Ni ba sai da zan da kai kullum sai na gaya maka.
Yau kuma? Allah dai baka da lafiya ko?
Ban gane lafiya ba, me kake nufi? Malam Abu, na sha gaya maka daina gaya min irin wannan maganar fa. Ba na son irin wannan abu kake jan girman ka.
Daga tambaya to Ubangiji Allah ya baka haƙuri. Ga ni nan baran karɓa.
Yanzu dai gashi sai ta mun shi.
Salamu alaikum.
Asma'ila, lafiya lau, lafiya lau. An hito alhamdulillah.
Yawwa mama Amira, na ce a bani kosan nan na ₦100 a faranti a sa yaji.
Ta.
Musanya mata ma jimla. Incin mata dai a basu kar ai musu illa.
Kai jama'a, ana abin da ake so a duniyan nan.
Mutumina, wai me kake gani ne?
Ina wayarka? In yi so sai in nuna maka inda abin yake sai ya karanta.
Malam Abu, ba na son abin da yake mun fa. Abokina, da Allah ka yi haƙuri kaji?
Idan na kifa ba za a haƙura ba.
Allah kai abin da ga dama da Allah.
A'a, kai kai kai, kar mu zo nan da kai. Ka yi wa gayu gayu ko Malam Habu, amma ni idan ka taɓa ni ba za mu kai ta daɗi da kai ba.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum
Gafaran ku dai maman Amira.
Asabe?
Na'am.
Yau ke ta nika gani da kanki. Ina yaran kuma kika zo sayan kosai da kanki?
Yara duk sun tafi talla.
A'a. Haba. Wurin talla kuma Asabe? Haba. Allah ya kyauta.
Amin. Aiki ke tai.
Wallahi ga wuri zauna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina Amira tamu?
Wallahi in gaya miki Amira na can gidan kawunta. Gurbin karatunta na in gaya miki ya hito na jami'a. Shi na kika gani ne.
Karatu ba ta kammala karatunta ba?
Asabe, ai shi harkar neman ilimi baya karewa. Amma yanzu akwai ɗiyar yayana Khadija ta gama diplomarta. Kamun sakamakon ta ya hito za ta zo ta taya ni. Kin ga abu zai min sauƙi.
Ai ko sai dai haka, don wannan sana'ar taki ba ƙarami ba ne, ya kamata ki sami mai taimaka miki.
Haka na Asabe. Wani ko Asabe, ina kika shiga? Kin bata bata ba a jinki.
Maman Amira kenan, ai mai rai, kin san baya rasa motsi.
Haka nan na.
Na ce maman Amira, wai raɗe raɗin da nake ji a gari gaskiya ne?
Na mewa, Asabe?
Na ji an ce Shatu mai adashi za ta yi aure, mene gaskiyar lamari?
Abin da ke ji haka nan na. Yanzu haka tana can birni tana shirye-shiryen aurenta in gaya miki.
To, in dai haka ne, ya maganan adashi, za ta ci gaba da adashenta ne ko kuwa za ta daina? Don na ga tana samun abin alkhairi.
Wannan ansan ni ba ni da shi, ita ɗaya ta taka iya baki wannan ansan da kanta.
Anya kuwa Shatu za ta daina yin adashin nan nata, don yadda take da shegin son kuɗi kamar za ta je ta yi kwaci.
In dai mijinta bai yadda ba, ai dole ta yi haƙuri ta yi zama aurenta ko?
Ai ko sai dai wannan kam, in dai tana da buƙatar zaman auren.
Allah dai ya kyauta.
Amin dai.
Isa, ya na ka haƙura matar mutane ido ne?
Ba Malam Habu.
Wannan ce matar mutane? To bari in gaya ma gaskiya, a kasuwa take. Idan kana so ka yi magana.
A na fita fit. Wallahi ina waje, ni ɗin nan ina waje wannan.
Ba labu dawu.
Don Allah Malam Habu, ku dakata da wannan zancen. Ni wani abu ne ma yake ya daɗe yana bani mamaki. Ni ina mamakin wasu mazan da za ga suna tauye matan, suna hana su sana'a. Kuma na kasa gano dalilin hakan.
Ai kuwa Amadu, ni wallahi ba taɓa burge ni ba irin yau. Ka wannan abin da ka faɗa? Ni kaina abin yana ci min tuwa ƙwarya. Ba san dalilin da yasa mazan suke hana matan sun sana'a ba wallahi.
Kun ga gaskiyar magana, mai ɗaki fa ya san inda yake masa yoyo. Bai kamata ku zo majalisar mai shayi ba ko kuke nema kuna ku katse ma'aurata hanzari. Kamata ku je ku samu ma'auratan ku zauna da su ku ji daga bakin su, sannan ku zo ku katse masa hanzari.
Da Allah ba magana hanzari a nan. Ni ina kallon haka a matsayin tauye mata hakkinsu, kuma babu wani guri da addinin Allah ya ce kada mace ta sana'a.
Wannan gaskiya ne Malam Habu. Don ka gani wallahi duk lokacin da Allah ya hore min na aure, zan ƙarfafi matata akan sana'a. Kai, ni fa zan iya bata jari ma ko ma na je na yi mata sari a kasuwa.
To kaga idan ku kai haka ka rabauta, wani ƙananan ƙananan matsaloli na cikin gida duka za ta warware ma, ba ma sai ka sani ba.
Hakkun hakkun abu ka yi gaskiya. Dan ni ina nake gaya maka, a nan layin mu akwai wani mutum yana aikin kamfani, da aka kore shi daga aikin kamfanin, to sana'ar da matar ta take yi, dan yi wancan dan yi wancan, shine ya riƙe gidan kafin ya samu wani aikin yanzu da yake yi.
To a ba sai ka je da nisa ba, nan ɗan gwari namu matarsa injin niƙa ya siya mata, idan aka samu matsalar gida duk tana ɗauke masa.
Amma gaskiya Malam Habu, bai kamata ka ki faɗa wannan maganar da girman ka ba. Allah wallahi, kai yanzu matar ɗan gwarin ma ka sa mata ido saboda Allah.
Me na sa ido? Me na sa ido? To ɗan gwarin ne zo nan da kansa yake faɗi.
Ga sana'o'i nan da yawa malam, wanda Allah ya sa musu albarka a cikin gida. A wurin nan idan aka yi alheri mata suke samu. Taliya da manja da dai sauransu. Ka gane ai. Sannan ni ina gaya maka, ni shaida ne, na ga mata da ta gina kirɓeɓen gida da sana'ar waina.
Allah ko?
Ni da nake gaya ma zancen nan.
Kuma wataƙila jarin nata ma bai kai 10,000 ba.
Ina kuwa ya kai ₦10,000? Ai kawai ba abin da ake nema banda albarka.
Salamu alaikum.
Wai kai gayu gayu.
Kai na gidana.
Ya garin?
Lafiya.
Ya shigo lafiya?
Lafiya lau wallahi. Ya garin?
To ni ma bari mu.
A ai kai ba zan gaisa da kai ba. Kana yi min munafincin?
Wai ni abokina, wai lafiya ko na gaba ɗaya ka daina zuwa rumfar Habu mai shayi, ko dan Amira ba ta nan ne?
That is why na daina ganin gayan nan yana zuwa rumfan nan. Ashe saboda Amira ta yi disappear ne, bayan yarinyar ba wani sansa take yi ba.
Dama abin da kuka iya kenan, munafunci da gulma da tsugudidi. Ba ku da aikin yi in banda munafunci.
A kullum ta Allah matsala ta da kai kenan, da an yi magana ka ce ba aikin yi ko kuma mutane sun sa ma ido. Wannan ba daidai ba ne. Baka isa ka kalle mu nan dukan mu ka ce ba mu da aikin yi ba, wallahi Allah.
Ka ni ba barin gaya muku, wallahi duk na fi ƙarfin ku gaba ɗayan ku wallahi.
Zancen dai kenan.
Allah duk na fi ƙarfin, ni ba mutsiyaci ba ne irin ku wallahi.
Kai gayu, hannu kake nufi?
Har kai rumfar da kake takama da ita da duk abin da yake ciki, kai musu kuɗin tsiya a biya ka yanzu. In dola wallahi yanzu nan zan biya ka. Ai money producer wallahi.
Kai gayu gayu, ka san Allah ka ringa iya bakinka.
To me za ka yi?
Duk ran da turawa suka zo suka ji kana wannan turanci, in suka yi nan da kai, Allah ba wanda zai je karɓo.
Wallahi babu ba. Wallahi babu.
Rumfar mai shayi, faɗakarwa muke rumfar mai shayi, faɗakarwa muke a rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Bismillahi ya rabana sarki Allah.